إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi aya ta 38 a cikin suratul Araf kamar yadda muka ji. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Qalat khulu fi umamin qad khalat min qablikum. Sai Allah ya ce ku shiga a cikin al'ummomi waɗanda suka shuɗe gabaninku, min aljinni wal ins, daga cikin mutane da aljannu, finnari, a cikin wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wata al'umma ta shiga cikin wuta sai ta la'ani ‘yan uwarta, hatta idan daraku fiha jami'a, har idan suka haɗu a cikin wutar gaba ɗai, qalat ulahum qalat ukhrahum li ulahum, sai al'ummar ƙarshen su sai ta ce ma al'ummar farkon su ga shiga wuta, rabbana haula yadalluna, ya Ubangiji, wa'annan su ne wa'anda suka batar da mu, fa'atihim azaban du'fan minan nar, ka ba su azaba lunkin wanda kake mana daga wuta. Qala li kullin du'f, sai Allah ya ce ga kowannenku, al'umma farko ga shiga wuta da al'umma ta biyu ta ƙarshe ga shiga wuta, sai Allah ya ce kowannenku yana da lunkin azaba, walakin la ta'lamu, sai dai ku ba ku san haka ba. Ko dai ba ku san haka ba a duniya, ko ba ku san haka ba a lokacin da kuke cikin wutar. Wa qalat ulahum li ukhrahum, sai ta farkon su, al'ummar farko farkon su ga shiga wuta, sai ta ce ma al'ummar ƙarshe ga shiga wuta, wato mabiya su ce ma mabiya, mabiya su ce ma wa'anda aka bi su ce ma mabiya, fama kana lakum alaina min fadl, ba ku da wani fifiko a kanmu wajen batan da muka yi a duniya, mu da ku gaba ɗaya mun bace. Fadhuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dandana azaba dan abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wayannan ayoyi guda biyu Cikin suratul A'raf, tun daga aya ta 38 zuwa 39, ayoyi ne da suke bayanin husumar 'yan wuta da kuma yadda sashen su zai la'ani sashi. Domin a can baya mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin ajalin da ya shata ma kowace al'umma a nan gidan duniya. Kowace al'umma tana da ajali na mutuwa da ajalin bayanin lokacin yi musu azaba. To wannan ajali ya riga ya gabata. Wa'inda Allah ya ma azaba saboda kafirci ya musu azaba, ya halakar da su. Wa'inda kuma aka kashe ba ta hanyar halakarwa ba sun mutu. Kowa da kowa kenan ya mutu. An yi zaman barzahu, an ƙara zaman barzahu, an taru matattarar tashin alkiyama, an yi hukunci, an ƙara hukunci, an shigar da kowa mashigarsa. 'Yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta. Saboda hikimar Ubangiji da kuma adalcinsa, wurin shiga wuta ba bai ɗai za a shiga wuta ba. Ba za a tara 'yan wuta gaba ɗai a ɗunguma su a tura su a cikin wuta lokaci ɗai ba. Za a shiga wuta ne fauci fauci, jama'a jama'a, zango zango, haka za a dinga shiga wuta. Manya waɗanda suka fi kowa kafirci, suka fi kowa kangara, suka fi kowa ɓacewa daga hanyar Allah, su ne mutanen farko wajen shiga wuta. Sai sun shiga wuta, an tattara su, an harhaɗa su a cikin wutar, sannan a biyo da mabiya. Idan suka haɗu gaba ɗai, sai su fara husuma, su fara ja'in ja tsakaninsu a cikin wuta. Bayan sun yi ja'in ja, sun yi husuma a tsakankaninsu, su waɗanda suka bi sun ce ma mabiya waɗanda aka bi shugabanni, sun ce musu, ku kuka ja mana, ku kuka batar da mu, ku ne kuka hana mu shiriya. Da haka sai su roƙi Allah ya lunka lunkin azaba ga waɗanda suka bi, domin su ne sanadiyar bacewarsu. Su waɗanda aka bi, jagorora da shugabanni, su kuma sai su ce ko kusa a wurin bata mu da ku duka ɗai, yadda mu muka ɓace haka kuma kuka ɓace. Haka duk wani jagora akan bata zai ce ma wanda ya bi shi, kamar yadda za mu zo mu ji wannan nan gaba. Sannan su la'ani junansu, sannan su dawama a cikin wuta. Bayan sun shiga wannan wuta mataki-mataki, manyan kafirai da suka fi kangara suka saba wa Allah su ne farkon shiga wuta, sannan a biyo da mabiyansu. To bayan haka ya kasance Allah maɗaukin sarki ba kuma zai daidaita su a wajen azaba ba. Azabar waɗanda aka bi ba za ta zama daidai da waɗanda suka bi ba. Sun dai tarayya a cikin shiga wuta, sun shiga wuta, amma nau'ukan azabar da za a yi wa waɗanda aka bi sun fi azabar da aka yi wa waɗanda suka bi. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna cikar adalcin Allah mai girma da ɗaukaka. Kamar yadda 'yan aljanna su ma in sun zo shiga aljanna ba bai ɗaya za su shiga aljanna ba. Ba duk ɗan aljanna zai shiga aljanna tare da ɗan uwansa gaba ɗaya lokaci ɗaya ba, za a bambanta. Ya tabbata cikin hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon wanda za a fara buɗe makofar aljanna. Yace zan zo in kwankwasa in buga ƙofar aljanna, a tambaye ni wane ne, ya ce ni ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce dama kai ne farkon wanda aka yi mana umarni mu fara buɗewa, sai a buɗewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah shine farkon wanda ya shiga aljanna. Sannan annaba da manzanni, Siddiƙai da shuhada'u da salihai su biyo baya. Sannan waɗanda za su shiga aljanna da fuska mai haske kamar hasken wata ranar ko daren 15 ga wata. Za ka za a dinga shiga aljanna zango-zango har a kai ƙarshen wanda zai shiga aljanna. Wanda ƙarshen wanda zai shiga aljanna shine ƙarshen wanda za a fitar da shi daga wuta, sannan a shiga da shi aljanna, shine ƙarshen wanda zai shiga aljanna, wanda za a ba shi wuri a cikin aljanna wanda ya lunka duniya sau 10. To kun ga ita ma aljanna mataki-mataki ne wajen shigarta. To haka nan abin da muka ji ana, ita ma wuta mataki-mataki ne wajen shigarta. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu wannan labari na husumar da 'yan wuta za su yi tsakaninsu da kuma yadda za su la'ani junansu a cikin wutar. Ƙala, sai Allah ya ce, kalmar ƙala a cikin wannan aya tana ɗaukar fuskoki guda biyu. Ko dai ya zama ƙala, ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce ma 'yan wuta, udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum, ku shiga wuta tare da waɗanda sun riga shiga wutar. To zai iya zama maganar Allah ce kai tsaye ga 'yan wuta, ko kuma ya zama maganar Allah ce wadda mala'iku ne za su faɗe ta ga 'yan wuta. Domin wasu ayoyi sun nuna cewa kafirai Allah maɗaukin sarki ba zai yi magana da su ba gobe kiyama, wala yukallimuhum, Allah ba zai yi magana da su ba. To sai zama nan da Allah ce kala, mala'iku ne suka ce ma 'yan wuta da umarnin Allah. Da haka maganar ta Allah ce, mala'iku suka isar da ita ga 'yan wuta, suka ce masu udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal ins, ku shiga wuta tare da al'ummomin da suka shuɗe gabaninku daga cikin mutane da aljanu. Ko kuma ya zama kai tsaye shi Allah zai yi magana da su, ya zama wannan magana Allah ce ga 'yan wuta ta kai tsaye, amma ya yi ta ne domin walakantarwa. Can da ya ce ba zai yi magana da kafirai ba, yana nufin magana ta yadda, magana ta jinƙai ita ce ya kore, ba zai yi ta da kafirai ba. Amma magana ta hushi, magana ta azaba zai iya yi da su. To sai ya zama nan qala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-insi wal jinn fi an-nar, sai zama magana Allah ce zuwa ga 'yan wutan kai tsaye. In ma mun ɗauki cewa maganar mala'iku ce, to sai ya zama maganar Allah ce mala'iku suka isar zuwa ga 'yan wutan. Sai ya zama dai har yanzu maganar dai ta Allah ce. Allah ne da kanshi ya ce ku shiga cikin al'ummomi ko tare da al'ummomin da suka shuɗe gabaninku cikin mutane da aljanu. To ko dai ya zama Allah ne kai tsaye faɗi wannan magana ga 'yan wuta, ko kuma mala'iku ya umurta da su faɗi wannan ga 'yan wuta, magana dai ta Allah ce. Da haka wannan ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan dalilai na Ahlus sunna da ke tabbatar da cewa Allah yana magana. Ko magana Allah tana da sauti, tana da harafi, kuma magana Allah ana jin ta in yi faɗa. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun tabbatar da haka. To wannan aya tana ɗaya daga cikinsu. Don haka Allah na magana, magana kuma siffar Allah ce. Allah na magana a lokacin da yake nufi, da wanda yake nufi, kamar yadda yake nufi. Ko magana ɗin ta haƙiƙa ce, maganar Allah ko ba halitta ba ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajarak fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi makotaka da kai, to ka bashi makotaka har ya zo ya ji maganar Allah. Kuma Allah ya ce suna jin maganar Allah. Da dai ayoyi ire-iren waɗannan masu tarin yawa da ke tabbatar da cewa Allah yana magana. Cewa da kuma Allah ya a nan fi umamin, kalmar fi a nan Wani ta ɗauki ma'anar tare da al'ummomi, ko kuma ya zama badali ne. Da kuma Allah ya ce kad khalat, kalmar kad khalat, wa'anda suka riga suka shuɗe. Shuɗewa a nan malaman tafsiri sun fassara ta da abubuwa guda biyu, kuma duk kalmar tana ɗaukar wa'annan ma'anoni guda biyu. Ko dai ka ce kad khalat, wa'anda suka riga suka wuce suka shiga wuta kafin, madat ila al'azab, al'ummar ta riga ta shiga cikin wuta kafin ku ku zo ku shiga, to ku shiga tare da su. Ko ta zama qad khalat madat fil zaman, al'ummomin da suka riga suka riga ku, sun riga ku zamani, an riga halittar su, sun riga ku zuwa duniya, suka yi kafirci suka mutu, yanzu cikin lahira aka shigar da su wuta, ku zamanin ku ya zo daga bayansu, kuka yi irin abin da suka yi, to sai ya zama shine ma'anar qad khalat, wa'inda suka riga suka shuɗe. Ko dai shuɗewa a wurin shiga wuta matakin farko, ko shuɗewa a cikin zamani, sun riga ku zamani, sun riga ku rayuwa, sannan ku kuka zo bayansu, to ku shiga wuta tare da su wa'inda sun riga sun riga ku. Min aljinni wal insi, cikin mutane da aljannu. Cewa cikin mutane da aljannu ya nuna yadda ake samun kafirai a cikin mutane, haka ake samun kafirai a cikin aljannu. Ya kuma nuna yadda ake samun muminai cikin mutane, haka kuma ake samun muminai cikin aljannu. Kamar yadda Allah ya ce wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, cikin akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Sannan wannan aya ta nuna yadda za a azabtar da kafiran mutane gobe kiyama a cikin wuta, haka kuma za a azabtar da kafiran aljannu a cikin wuta. Da wannan ne kuma muka gano cewa ashe aljannu halitta ce, aljannu al'umma ce, aljannu jikunkuna ne, aljannu wata halitta ce da Allah ya yi mai jikunkuna, mai rai, mai motsi. Suna aure tsakaninsu, suna haihuwa tsakaninsu, suna kai kawo tsakaninsu, suna yin abubuwa daban-daban, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar da wannan wurare da yawa. Allah madaukakin sarki ya ce afatattakhidunahu afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah yake cewa afatattakhidunahu, za ku riki shedan da majibintansa da zuriyarsa ku banni. Wannan mummunan canji yayi muni, wannan canji da azzalumai suka yayi muni. Kaga cewa zuriyatahu ya nuna aljannu suna aure suna haihuwa, kuma jikunkuna ne suna kai suna kawowa. Bayanin wannan ko yana cikin Alqur'ani wurare da yawa. Daga cikin su Allah ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Allah ya ce an yi mani wahayi, an yi wahayi zuwa gare ni cewa wasu jama'a na aljannu sun ji magana. Kuma Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumin munzirin. To irin wa'annan ayoyi duk sun nuna aljannu halitta ce, aljannu halitta ce mai jikunkuna, halitta ce da ke da maza da mata, halitta ce wadda sashensu yana auren sashi suna kuma haihuwa. Haka wajibi ne mai da wannan, kuma wannan aƙida ce a wajen Ahlus sunna cewa aljannu halitta ce ta jikunkuna, mutane kamar yadda mutane suke, suna ci, suna sha, suna tafiye-tafiye, suna aure, suna duk abin da ɗan adam ke yi. Sai da halittar mu da su ta bambanta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya nuna haka.
Asalin halittar mutane daga ƙasa ne, asalin halittar shaidanu daga wuta ne. To cewa da Allah ya minal jinni wal insi, daga cikin mutane da aljannu, wannan ɗaya ne daga cikin abu da ke nuna halittar aljannu gaskiya ce, kuma aljannu jikunkuna ne, kuma aljannu suna da jikunkuna, sannan suna motsi, suna kai kawo, suna aure, suna haihuwa, suna ci, suna sha. Sabanin abin da Mu'tazila suke faɗa. Aqida Ahlus sunna ita ce wannan da muka ci. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wata al'umma ta shiga a cikin wuta sai ta la'ani ƴan uwarta. Al'umma a nan kamar da muka ji a baya, ko dai ya zama al'umma a wajen shiga wuta, ko ya zama al'umma a wajen zamani. To duk lokacin da wata tawaga ta wata al'umma suka shiga wuta sai su la'ani ‘yan uwansu. Ko kuma ya zama al'umma tana nufi al'umma ta zamani, in an shigar da al'umma farko a cikin wuta wanda suka yi kafirci, sai kuma a biyo da al'umma ta baya wanda suka yi kafirci, haka za su dinga shiga cikin wuta tawaga tawaga. To duk lokacin da suka shiga cikin wuta, wannan ta riske waccan, la'anat ukhtaha, sai ɗaya ta la'ani ɗan uwarta, ita wata shigo daga baya sai ta la'ani wadda riga ta shiga, domin wanda suka riga shiga su ne shugabanni, su ne jagorori a wajen kafirci da bata. To wanda suka bi su in suka shigo wuta suka tarar da su sai su la'ane su. Sannan cewa da Allah ya yi kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wata al'umma ta shiga wuta sai ta la'ani ɗan uwarta. Ƴan uwa a nan ƴan uwa ce fi dini wal i'tiqadi wal milla, ƴan uwa ta addini, ba ƴan uwa ta zumunci ba, ta dangantaka ba. A'a, ƴan uwantaka a nan tana nufin ƴan uwantakar addini. Da haka wasu malaman tafsiri suka ce in Yahudawa suka shiga wuta jagorori, sai Yahudawa mabiya suka biyo bayansu sai su la'ani jagororinsu. In Kiristoci suka shiga wuta wanda su ne jagorori, mabiyansu suka biyo sai su la'ane su. Haka abin zai kasance. Kowace al'umma wata haɗu akan addini ɗaya, addinin bata, sai ta la'ani ‘yan uwarta a cikin addini, ba ‘yan uwarta a cikin dangantaka. Hatta idan daraku fiha jami'a, har idan sun haɗu sun gaggamu a cikin wutar. Kalmar hatta idan daraku fiha jami'a, at-tadaruk a nan yana ɗaukar huskoki uku. Har idan suka haɗu a cikin wutar gaba ɗai, ko dai ya zama ma'anar haɗuwa ita ce al'ummar ƙarshe ta tarar da al'ummar farko a cikin wuta, wato mabiya suka tarar da shugabannin da suka bi a cikin bata a cikin wuta, to sai ya zama shine ma'anar hatta idan daraku fiha jami'a, har idan suka haɗu gaba ɗai. Jagorori suna ciki da su suka fara shiga, sannan mabiya suka biyo bayansu. To ga jagorori wanda suka shiga farko, ga waɗanda suka bi su sun shigo ƙarshe, sun haɗu gaba ɗai. Ko kuma ya zama ana nufin ƙarshen zamani, al'ummomin da suka shuɗe a zamanin farko za su fara shiga wuta, wanda suka yi kafirci, sannan al'ummomin da suka biyo bayansu, sannan waɗanda suka biyo bayansu, ƙarni bayan ƙarni, haka za a dinga shiga wuta. To idan ƙarnin farko na kafirai suka shiga wuta, ƙarni na biyu suka shiga wuta, har zuwa ƙarni na ƙarshen duniya gaba ɗaya suka shiga wuta suka haɗu, to sai ya zama wannan shine ma'anar hatta idan daraku fiha jami'a, har idan suka haɗu gaba ɗaya. Ƙarnin ƙarshe ya haɗu da ƙarnuka na farko waɗanda suka riga shiga wuta. Ko kuma ya zama hatta idan daraku fiha jami'an ana nufin waɗanda za su shiga ƙarshe idan suka haɗu da waɗanda suka shiga farko. Da duk waɗannan ma'anoni wannan kalma tana ɗaukar su. Ko dai zama al'ummar farko in ta shiga wuta, al'ummar kafirai kenan, to al'ummar kafirai ta ƙarshe in ta biyo baya, ko kuma shiga wuta zai kasance ne ƙarni bayan ƙarni, zamani bayan zamani.
Idan karnin farko ya shiga, karnin ƙarshe ya zo ya same su, sai ya la'ane su. Haka idan waɗanda suka shiga farko na ƙarshe suka zo suka tarar da su, to shine ma'anar hatta idan daraku fiha jami'a, har idan suka haɗu gaba ɗai, qalat ukhrahum liulahum, sai ta ƙarshen su, al'ummar ƙarshe ga shiga wuta, sai ta ce ma al'ummar farko ga shiga wuta, rabbana ha'ula'i adalluna, ya ubangijin mu, wa'annan su ne wanda suka batar da mu, ga sun gan cikin wuta. A nan duniya suna masu ƙarya, suna yaudarar su cewa suna kan shari'a, suna yaudarar su cewa su za su cece su, suna yaudarar su da cewa abubuwan da suke bauta koma bayan Allah gumaka ne, waliyai ne, shehunnai ne, aljannu ne, kaburbura ne, bokaye ne, duk wanda aka bi wanda ba Allah ba, suna yaudarar waɗanda suka bi su cewa su za su cece su, su za su taimake su, suna kuma nuna masu su suke kan daidai. To idan suka haɗu, al'ummar ƙarshe su ne mabiya, suka tarar da al'ummar farko su ne shugabanni jagorori waɗanda suka yi kira zuwa ga ɓata. To sai waɗanda suka bi waɗannan jagorori sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula ya adalluna, waɗannan su ne suka batar da mu, fa'atihim azaban du'fan minan nar, ya Allah ka lunka masu lunkin azaba, lullunka masu azaba minan nar, cikin wuta. Fa'atihim azaban du'fan minan nar, ka lullunka masu, ka ba su azaba lunkin balunki daga wuta. Qala li kullin du'f, sai Allah ya ce kowannen ku yana da lunkin azaba gwargwadon abin da ya na kafirci da kangara, walakin la ta'lamun, sai da baku san haka ba, ko dai baku san haka ba a nan duniya, ko baku san haka ba a lokacin da kuka shiga cikin wuta, kuna ganin duk kuna tare, amma kowannen ku da nashi matsayi, azabar wannan ta fi ta wancan, dan laifin wannan ya fi na wancan. Sannan annan da Allah ya ce qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna, jama'a ƙarshe ga shiga wuta suka ce ma jama'a farko ga shiga wuta, ya Ubangiji, wa'annan su suka batar da mu. To a nan kamar da Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ce Allah bai faɗi yadda suka batar da su ba a cikin wannan aya, amma a cikin wasu ayoyi Allah ya faɗi yadda suka batar da su. Allah ya ce wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adab wa la'anhum la'nan kabira. To wannan ya nuna a nan Allah ya bayanin dalilin bata shine jagoranci da shugabanci. Jagoranci, shugabanci shi ake amfani da shi ana batar da mutane. Da suka ce wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana, ya Allah mu mun bi shugabanninmu da manyanmu. To galibi manya in ba su zama na Allah ba su ke zama sanadiyar batan mutane. Da suka roki Allah a nan ce a lunka masu azaba. A can cikin wancan ayar da ce fa'atihim du'ifaini min al'azab, lunkin ba lunki biyu na azaba. Sai Allah ya ba su ansa ya ce li kullin du'if, kowanne kuna da lunkin azaba. Amma kuma lunkin azabar mabiya ba zai zama daidai da lunkin azabar waɗanda aka bi ba. Lallai waɗanda aka bi jagororin shugabanni sai lunkin azabar nasu ya fi yawa. Domin wannan shine adalcin Ubangiji, ba zai daidaita wanda aka bi da wanda ya bi ba. Saboda cewar Allah, alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yaksibun. To kaga wannan shine hukuncin jagororin shugabanni. Allah ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, wanda suka kafirta suka kange mutane daga tafarkin Allah, zidnahum azaban, za mu ƙara musu azaba fawqa al'azab, sama da azabar da muka yi masauran, bima kanu yaksibun, saboda abin da suke yi na azaba. To duk da nan Allah ya ce li kullin dhif, kowannen ku na da lunkin azaba.
To lunkin azabar ba daidai yake ba, na mabiya ya zarce na waɗanda suka bi. Waɗanda aka bi azabar su ta zarce azabar waɗanda suka bi. Bayan haka Allah ya ce walakin la ta'lamu wa qalat ulahum li ukhrahum. Sai Allah ya ce jama'a farkon su ga shiga wuta sai ta ce ma jama'a ta biyu ɗinsu ga shiga wuta ko jama'a ƙarshe ga shiga wuta, fama lakum fama kana lakum alaina min fadl, ba ku da wani fifiko a kanmu. Roƙon Allah da kuke yi ku ce Allah ya ƙara muna azaba, ya ma lullunka muna azaba, to ku sani ba ku da wani fifiko ba a kanmu. Fifiko a nan yana nufin cikin kafirci, wato yadda muka yi kafirci haka kuka yi kafirci. Da ka sanadiyar shiga wuta gare mu gare ku ba wani bambanci. Mun shiga wuta don kafirci, kun shiga wuta don kafirci. Da haka fa malakum alaina min fadl, ba ku da wata falala ko wani fifiko a kanmu. Yadda muka bace haka kuma kuka bace, yadda muka kafirta haka kuka kafirta. Abin da ya kawo mu wuta shi ya kawo ku. Haka ba ku fi mu da komi ba, ko mu ban fi ku da komi ba, ba ku da fifiko a kanmu. Kar ku ce don kun bi mu an yi maku azaba kamar za ku samu wani sauƙi. Eh, ko an samu saukin ana da cikin azabar, amma dai abin da ya kawo mu cikin azabar mu da ku ba wani fifiko, ba ku da bambanci da mu. Fadhuqul azab, sai Allah ce ku ɗanɗani azaba bima kuntum taksibun, saboda abin da ku kasance kuna yi na kafirci. Wannan shine bayanin husumar 'yan wuta da kuma abin da zai faru na la'anar junansu a cikin wuta. Allah da rahamarsa da jin kansa da baiwarsa gare mu ya ba mu labarin abin da zai auku kafin ya auku, domin kowa ya shiga taitayin shi, kowa ya hankali, kar ka bi kowa sai wanda ya bi Allah da manzan Allah, ya yi wannan addini kamar yadda sahabban manzan Allah suka yi, shi ɗaya za ka bi. Don kada ka yi kafirci ka je kai da wanda ka bi ku zo kuna barranta da juna, kuna la'anar juna. To wani yana cikin hikimomi na Ubangiji na babu labarin lahira kafin ta zo. Zai ba mu labarin wuta kamar yadda muka ji nan, ya faɗi abin da zai faru a cikin wutar, ya faɗi 'yan wutar, ya faɗi abin da zai kasance tsakanin su kansu 'yan wuta, ya faɗi kuma irin nau'ukan azaba da ke cikin wutar, don al'umma ta shiga taitayinta. Kada gobe kiyama wani ya zo ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kada wani ya ce ma Allah ya Allah ba mu sani ba, ba mu san haka al'amarin yake ba. Idan kada wani ya faɗa haka, Allah ke ba mu labarin lahira wanda gaibu ce, yake ba mu labarin abin zai faru a cikinta. Haka kuma abin yake a ɓangare ɗayan, ɓangaren aljanna. Ya gaya mana yadda aljanna take, yadda aka yi tanadin aljanna da kayan ni'imomi da ke cikin aljanna, da benaye da ke cikin aljanna, da gidaje da gadaje, da mata da yara masu hidima, da 'ya'yan itace, da nau'ukan abubuwan da rai ke shawa. Duk Allah ya ba mu da ya zabar da mu zuwa ga yin abin da zai kai mu aljanna. Ya kuma faɗi wuta da tanadin da ya a cikinta, da abin da ke kai mutane a cikin wutar, da ma abin da zai faru a cikin wutar tun kafin ya faru tsakankanin 'yan wutar. Duk Allah sai ba mu labari don mu shiga taitayin mu, mu yi hankali, kada mu yi aiki irin nasu. Ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna roƙonka aljanna, ya Allah muna neman tsarinka daga wuta, ya Allah muna neman tsarinka daga wuta, ya Allah muna neman tsarinka daga wuta. Hada wa sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi